بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sallar ranar Lahadi da kuma daren ranar Lahadi, wato Asabar da daddare. Daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man salla yawmal ahadi arba'a raka'at, wanda ya raka'a huɗu ranar Lahadi, ya qara'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab wa amana rasulu marra, a kowace raka'a ya karanta Fatiha da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun zuwa ƙarshe. Kataba Allahu ta'ala lahu bi adadi kulli nasraniyin wa nasraniyatin hasanatin. Allah ya rubuta masa ladaddaki, lada lada da yawa, gwargwadon yawan Kirista namiji da yawan Kirista mace, tun daga sanda Allah ya yi duniya har tashinta. Wa atahu thawaba nabiyyin, kuma ya bashi ladan annabi. Wa kataba lahu hajjatan wa umra. Ladan annabi jawabinsa ya gabata. Me ake nufi da samun ladan annabi? Mai so ya tantance wannan sai ya koma a majalisin sallar ranar Laraba, insha Allah an ɗan yi jawabi gwargwadon iko. Wa kataba lahu hajjatan wa umratan, kuma Allah ya rubuta masa ladan aikin hajji da ladan aikin umra. Wa kataba lahu bi kulli raka'atin alfa salatin, kuma duk raka'a ɗaya daidai take da sallah 1000 a wurin Allah. Allah ya rubuta masa sallah 1000 gwargwadon kowace raka'a dai. Thumma atahu Allah ta'ala fil jannati bi kulli harfin madinatan, sannan Allah zai bashi gari guda a cikin aljanna a gwargwadon kowane harafi. Da harafi ɗaya na wannan sallah da yana da gari guda a cikin aljanna, min miskin azfar. Garin ba na bulo ko tubali ba, na almiski ne mai tashin kamshi. Wa an Aliyin ibn Abi Talib, daga Sayyidina Ali dan Abu Talib radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inji imami: wahidullah ta'ala bi kathrati salati fi yawmil ahad. Ku kadaita Allah madaukakin sarki ta hanyar yawaita yin sallah a cikin ranar Lahadi. Ai ta nafilfili ana sallamewa, ai biyu a sallami, ai biyu a sallami, ai biyu a sallami. Fa innahu wahidun, domin shi Allah makaɗaici ne, isa aka kira ta yawmul ahad. Wahidun, shi ɗaya ne, la sharika la, bai da abokin tarayya. Faman salla yawmal ahadi ba'da salati zuhri arba'a raka'atin, duk wanda yayi sallar nafila raka'a huɗu bayan sallar azhar a ranar Lahadi, ba'da al-fariida wa sunna, bayan yayi azhar, bayan yayi nafilar da ake bayan azhar ta sunna ko yi wannan raka'a huɗu, ya qara'u fi raka'atil ula fatihatul kitab, ya karanta Fatiha a cikin raka'a ta farko, wa alif lam mim as-sajda, da alif lam mim as-sajda, alif lam mim tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara, kenan ita ce as-sajda. Wa fi thaniyati, a cikin raka'a ta biyu, fatihatul kitab, ya biya Fatiha, wa tabaraka, da tabaraka, suratul mulki, tabarakallazi biyadihil mulk. Thumma yatashahhadu wa yusallim, sannan sai ya tahiya ya sallame. Thumma yaqumu, sannan sai ya miƙe, fa yusalli raka'ataini ukhrayaini, sai ya kawo raka'a biyu a na ƙarshe. Ya qara'u fihi ma fatihatul kitab wa suratul jumu'a, zai karanta Fatiha da suratul jumu'ati, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim, har ƙarshe a raka'a ta farko da kuma raka'a ta biyu. Yawa, da raka'a ta farko da ta ƙarshe, a wannan raka'a biyu na ƙarshe abin da zai yi kenan, bayan Fatiha suratul jumu'a, raka'a ta biyu ma bayan Fatiha suratul jumu'a. Wa yas'alu hajatahu, in ya kammala ya roki Allah buƙatar sa, kana haqqan ala Allah ta'ala, ya zama haƙƙi ne ga Allah madaukakin sarki, an yaqdi hajatahu, ya biya masa buƙatarsa, wa yubri'ahu, ya kuɓutar da shi, mimma kanatin nasara alai, abin da Kiristoci suke kansa na ɓanna, Allah zai tsamar da shi. Allah ya mana muwafaka. Wannan ita ce sallar ranar Lahadi, sai kuma sallar daren Lahadi, ma'ana ran Asabar da daddare.
Sai mu jona domin alkhairin ya game gabaki ɗaya. Allah game mu da shi, Allah ba mu ikon yi. To ga ta kamar haka: anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla lailatal ahadi 20 raka'atan, wanda ya raka'a 20 a daren Lahadi, yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdulillahi rabbil alamin, a kowace raka'a ya karanta Fatiha kafa ɗaya, wa qul huwallahu ahad 50 marra, da qul huwallahu ahad kafa 50, wal mu'awwidhataini marra marra, da Falaki da Nasi ɗai ɗai, wastaghfara Allah subhanahu mi'ata marra, ya istighfari kafa 100, astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ko ma wata sigar ta istighfari ba wa'innan ukun ba, amma dai mafifici wannan na ƙarshen, sayyidul istighfar, haka manzon Allah ya kira shi. Wastaghfara Allah li nafsihi wal walidayhi mi'ata marra, ya roƙa ma kansa gafara Allah da kuma iyayensa mi'ata marra, har sau 100. Rabbi ghfirli wal walidayya, rabbi ghfirli wal walidayya kenan ko. Wa salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam mi'ata marra, yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100. Wa tabarra'a min haulihi wa quwwatihi, ya kuɓuta daga dubararsa da ƙarfinsa. A ransa ya ji bai da wani ƙarfi ko dubara, yawwa, bai iya kataɓu sai abin da Allah ya kulla haka a ransa. Waltaja ila haulillahi wa quwwati, ya fake zuwa ga ƙarfin Allah da yinsa. Thumma qala, sannan ya ce, ma'ana bayan ya ƙudurce kuma sai ya ce la haula wala quwwata, shine waltaja ila haulillahi wa quwwati, ya fake zuwa ga yin Allah da ƙarfinsa. Thumma qala, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna adama safwatullahi wa fitratuhu wa Ibrahima Khalilullahi azza wa jal wa Musa kalimullahi ta'ala wa Isa ruhullahi subhanahu wa Muhammadun habibullahi azza wa jal. In ya faɗi wannan zikiri, kana lahu min al-ajri was thawab, yana da lada da sakamako ran Allah, bi adadi man da'a lillahi azza wa jalla waladan, gwargwadon wanda suka kirkiran ma Allah azza wa jalla da, gwargwadon wanda suka kirkiri ƙarya cewa Allah yana da ɗa, gwargwadon yawan kafirai da mushrikai kenan. Wa man lam yad'u lahu waladan, kuma yana da lada gwargwadon yawan wa'inda ba su taɓa kira ma Allah ɗa ba, musulmai muwahhidai kenan. Wa ba'athahu Allah ta'ala yawmal qiyamati ma'al aminin, ranar alkiyama Allah zai tayar da shi tare da amintattu. Wa kana haqqan ala Allah, ya zama haƙƙi ga Allah, an yudkhilahu aljannata ma'an nabiyyin, ya shigar da shi aljanna tare da annabawa. Allah ka wafakar da mu. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.